Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 55. Bayan an tashi daga wajen sashen Ummi aka wuce da Zubaida. Wani abin mamaki, har gyaran amarya su wasu dangin turaruka da kayan ci masu gyara mace Ummi ta bawa Zubaida. Idanun Anna daina kansu sai ta yarda da ingancin abin kafin ta bari Zubaida ta ci ko ta yi amfani da shi. Sosai Zahida ta ji daɗin yanda Ummi ke nan da Zubaida, kai kowa ma abin ya burge sa. Ga waɗanda suka santa shekarun baya sun sha mamakin canzawarta, ko da shike ba abin mamaki ba ne tunda a da can baya akwai ƙuruciya a tattare da ita, ba kamar yanzu da girma ya zo mata ba ta kuma samun hankali. Umman Shatima dai ƙaryar goranta kawai take tana taɓe baki, dan kuwa sam ba ta yarda da kirkin da Fulani Kilishi ke yi ba. A misalin ƙarfe 8:30 na dare aka shigar da su falon mai martaba na cikin gida. Dan lokacin ya tashi daga fadarsa, wato babban gwani. Ummi sai nan da su take, wanda hakan ya faranta ran mai martaba sosai. Wasu alkyabbar aka kuma rufa masu, Ummi ta feshe su da turaruka kafin Abba ya yi masu nasiha mai ratsa zuciyar mai saurare. Hari da sanya masa albarka. Daga nan sashen madaki aka wuce da su, ita ma ta sanya masa albarka. Anna, Umar, Shatima, Ummi da kuma maman Khalifa, matar Baba Ciroma, su ne suka yi rakiya ma Zubaida zuwa sashenta. Tun daga waje bayi ne suka yi layi suna jiran isowar uwar gijiyar tasu. Wow, masha Allah, wannan gida ya amsa sunansa, komai ya ji ya yi kyau, sai Allah san barka. Bayan kowa ya watse, Anna ta kuma yi wa Zubaida nasiha sosai kafin ta mata sallama ta shige sashen ta ita ma. Tana zaune saman katafaren royal bed ɗin wanda ya dace da hamshakin ɗakin. Kanta har lokacin yana rufe cikin alkyabba. A hankali ta yi alkyabbar ta shiga bin ɗakin da kallo. Kwalla suka ciko idanunta, a hankali ta saki wani sassanyar murmushi, zuciyarta cike da gode ma Ubangijinta. Tun daga ƙofar sashen nasu ya hangi bayi sai kai komo suke. Masu saka turaren wuta na yi, masu shigar da warmers na abinci na yi. An juya waye ya kalli Shatima kafin ya ce, "What all this for?" Shatima ya murmusa kafin ya ce, "What do you expect?" Jalal ya ɗan girgiza kai kafin ya ce, "I had to put up with har gargajiya things. Amma waɗannan kuyangen sun yi yawa a nan. Gaskiya ni bana son takura." Shatima dariya ya soma har yana riƙe ciki kafin ya ce, "Zan so na ga zamanin naka sarautar. Ina ga fadar kawai ta 'yan boko za ta koma. Za a yi watsi da ɗabi'u da al'adunmu na gargajiya." Jalal ya ɗan taɓe baki kafin ya ce, "You are not helping you now. Kaga ka san yanda za a yi a rage waɗannan matan a nan. Dan ni gaskiya takura ni za su yi." Shatima ya ƙunshe dariyarsa kafin ya ce, "Wai kai me naka na damuwa? Naga dai ba a kanka za su zauna ba. Sannan kaga can?" Ya yi masa nuni da gefe wasu ɗakuna, kana ya ci gaba da faɗa, "Can shine ɗakunan su, ba cikin gidanka za su kwana ba, balle su tsare maka wani abu. Idan ka gansu gari ya waye ne. Idan Gimbiya ta ce ba ta buƙatar su, ba za su shigo ba har sai Gimbiya ta aiki yardajiyarta ta yi kiran su. Idan buƙatar hakan ta taso, ka fahimta?" Taɓe baki Jalal daidai sanda suke shigewa cikin katafaren falon wanda ya sha ado da kayan kwalliya na alfarma. Kuyangin nan suna ganin su suka zube ƙasa suna kwasar gaisuwa. Daga nan ficewa suka yi baki ɗayan su. Shatima ya ɗan kalli Jalal ya ce, "See," bai wani zauna ba. Shi ma ya fice ya yi tafiyarsa. Waya maƙale a kunnensa, da alama da sahibar tasa Zahida yake wayar. Ya ɗan jima a falo yana binciken site kamfani ɗinsu, dan yanzu gaba ɗaya zama busy man ya kama sa. Dan ma Allah ya taimake sa akwai Shatima. Lalle ya ga ƙoƙarin Shatima da yake running kamfanin ɗin. Daga bisani miƙewa ya haura sama. Ɗakin da ke a center ya soma shiga, shakka babu. Wannan shine ɗakinsa. Bathroom ya faɗa ya sakar ma kansa shower haɗi da ɗauro alwala. Kafin ya fito ya shirya tsaf cikin silk jallabiya. Fara ƙal, sai ƙamshi ne kurum ke tashi a jikinsa. Daga nan fitowa ya nufi ɗakin Zubaida. Tana nan zaune wajen ta jiyo motsin taɓa handle. Da sauri ta kuma rufe fuskarta. Heart ɗinta na ta beating fast. Sai ka ce ba ya je ɗinta da ta saba da shi ba, haka ta ji. Da sallama saman bakinsa cikin tattausan muryarsa ya turo ƙofar ya shigo. Murmushi kawai yake yana kallon ta yadda ta yi zaune tsakiyar gadon, irin dai yadda amare ke yi. Ƙarasowa ya zauna gefenta kafin ya tambaye ta ta ci abinci. Gyaɗa masa kai ta alamun i. Jalal ya murmusa kafin ya ce, "Baby, mu biyu ne fa, only the two of us. Ki buɗe bakinki ki min magana, ya je ɗinki ne fa." Shiru bata kula sa ba, murmusawa ya kuma yi gami da kai hannunsa saman nata, hannun da ke ajiye bisa gado. A hankali ta soma janye hannun. Tsam ya riƙe hannun ya hana ta ƙarasa janyewa. Ya yi amfani da hannunsa guda ya buɗe alkyabbar da aka rufa mata. Kyakkyawar fuskar ta ya bayyana sadda kai ƙasa tai ba tare da ta kalle sa ba. Fuskar ta ɗauke da sirtaccen murmushi.
Jalal ya kuma matse 'yan yatsunta kafin ya ce cikin sigar shagwaɓa, "Wife, can't I have a glance? Ko ba ki son gani na ne yanzu? Na yi flying na wuce Abuja." Ta yi saurin zaro idanu tana dubar sa ta wani kafse har da ɗaga mata gira sama. Murmushi kurum ta yi tana mai kau da kai gefe. Still murmushin ne saman face ɗinta. "Baby, ni fa duk wannan shiru shirin naki ban gane ba. You'll explain it to me later. Yanzu ya tashi ki je ki alwala ki zo mu yi sallah." Satar kallonsa ta yi, ta ga hankalinsa ya tafi kan wayar salularsa. Cikin dabara ta kwaɓe alkyabbarta ta shige bathroom ɗin ta ɗauro alwala. Ga mamakinta, tana turo ƙofar bathroom ɗin ta hangi Jalal tsaye gaban sink yana ciro mata wasu arnan nightwears. Ta yi saurin kau da kanta gefe ganin ya jiyo da dubansa gare ta. Bai bi ta kanta ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Sai da ya gama ɗaukar abin da zai ɗauka kafin ya dube ta yadda ta yi zaune gefen gadon, kana ya ce, "Shall we?" Ta ɗan yi da idanu kafin ta ce, "Where?" Ya ɗan murmusa cikin ransa ya ce, "Yarinya, zancen kike nema." Bata ankara ba sai ji ta ya sure ta. Ba su zarce ko ina ba sai hook bedroom ɗinsa. Wayyo Allahnta, what is Yaje doing? Ya shimfiɗa masa abin sallah kafin ya miƙa mata hijab ɗinta. Sallah raka'a biyu suka gabatar kafin daga bisani ya juyo yana fuskantar ta. Ɗan tambayoyi game da addini ya mata, duk da ya san ta sani, amma dai yin haka yana da muhimmanci. Daga haka goshinta ya kama ya karanto mata addu'o'i. Sun ɗan jima suna zaune suna chat har ta soma sakewa kafin ya miƙa mata kayan baccinta ya ce, "Wear this kafin na dawo." Ta bi kayan da kallo tana kuma kallon sa ƙasa-ƙasa. Bai saurari abin da za ta ce ba, ya nufi downstairs. Jim kaɗan ya shigo hannunsa riƙe da glass cups na madara har guda biyu. Ganin bata canza kayan ba, bai mata magana ba sai ajiye cups ɗin da ya saman rug. Ya tako a hankali ta bayan rungume ta. Limshe idanunsa yana shakar da daɗin ƙamshinta. A hankali ya masa masauki saman rug ɗin. Bisa laps ɗinsa ya ɗaura ta kafin ya ɗau fresh milk ɗin ya shiga bata a baki. Sai da ta ce masa ta ƙoshi kafin ya ƙyale ta. Shi ɗin ma ya ɗan taɓa kafin daga bisani ya hugging nata tsam cikin jikinsa yana faɗin, "Yaya baki canza kayan ba? Oya, bari in canza maki." Ya shiga zuge zip ɗin rigarta. Tsam ta riƙe hannunsa wanda hakan ya hana su ƙarasawa. Cikin wani irin yanayi take faɗin, "Yaje, zan iya canzawa da kaina." Murmushi Jalal ya yi, still tana matse cikin jikinsa kafin ya ce, "But I insist, just tell me help you please. Besides, wannan aiki na ne ma, not yours." Kasa masa ta masa haka ta runtse idanunta sanda ta ji Jalal ya raba ta da rigar jikinta. A hankali cikin soyayya da shauki yake gudanar da komai har sai da ya masa masauki saman tamfatsetsen gadonsa. Abubuwa da dama suka shiga ziyartar zukatansu. Jikinta ya soma shaking tana mai yunƙurin hana sa. Manne ta yi sosai cikin jikinsa, cikin wata irin kasatacciyar murya yake faɗin, "Baby, please don't deny my right. I love you, Zubaida. I wanna be with you. I wanna smell you. I wanna feel you. I wanna show you how much I love you. Ina so na mantar da ke wancan daren. Please don't say no, kin ji?" Hawaye na bin idanunta, ta kankame su, azabar da ta sha a wancan daren kurum take tunowa. Cike da so da ƙauna Jalal yake sarrafa ta, bai ƙyale ta ba har sai da ya mantar da ita wancan daren. Daren alkhairi, daren da ya goge baƙin cikin wannan wancan daren. Daren da ya kasance zai dawwama cikin tarihin rayuwarsu. Sosai kankame ta, hawaye na bin idanunsa. Yanzu haka su Salim suka ɗanɗana masa Zubaidarsa, kai amma Allah ya isansa. Bai jin zai taɓa yafe masu. A wannan dare Zubaida ta yarda cewa Jalal masoyinta ne. Duk wani hidimar da ake ma budurwa a first night ɗinta, Jalal bai fasa yi ma Zubaida ba. He is just treating her like a queen. Haka ya ringa ririta ta har sai da ta ji wani iri. Hawaye ya shiga gangara mata sanda ta tuna ita fa ba cikakkiyar budurwa ba ce. Kamar ya gane tunanin da take, ya shiga goge mata hawayen, yana girgiza mata kai alamun bai son ganin hawayenta. Rungumar ta cikin jikinsa ya kafin ya ce, "I don't care. Na san dalilin da yasa kika kasance hakan. What matters is that I love you. Ni ke ɗin nake so Zubaida, kin fi mu kowacce za a kawo min. Thank you, thank you for night. Allah ya miki albarka, ya azurta mu da zuri'a ɗayyiba." Ta kwantar da kai cikin ƙirjinsa haɗi da rufe fuskarta da tafukan hannu kafin ta furta, "Amin, my hubby." Washe gari da sassafe tun kan Zubaida ta tashi, ya tashi wanka ya fice zuwa kabarin mahaifiyarsa yanda ake bizne matan sarakuna. A da yake kan jero mata kamar daga sama ya ji muryar Abba a gefensa yana amsa masa da amin. Sun ɗan jima kafin suka fito a tare suna zaga fada cikin tafiya ta sarauta. Jalal sosai kayan kufta ta masa kyau. Tun daga riga da wando har takalmi, kai har ɗan hular da ke a saman kansa na kufta ne. Kowa ya gansu yadda suka jera sai ya ji sha'awarsu. Bayan ya raka Abba har cikin fada, fitowa ya nufi sashen madaki ya gaishe ta.
Nan ta riƙe sa dole ta yi ta tura masa karin kumallo. Sosai soyayyar tsohuwar ya shiga ran Jalal. Daga nan sashen Anna ya nufa suka gaisa. Ya tarar Kamal na ta sharar barcinsa akan gadon Anna. Kana ganin Jalal yau ka ga sabon ango. Anna sai da ta so fahimtar hakan. Zuciyarta ta cika da farin ciki, fatanta Allah ya azurta su da zuri'a ɗayyiba. Daga sashen Anna ya nufi na Ummi, wai ko zo ka ga yadda ake nan nan da Jalal tamkar a goya sa. Wanda ya tambayi Ummi Zahida fa, sai ya ce masa tai, ai ta fice gaida kakarku, ƙila kun yi saɓani. Jalal ya ɗan jinjina kai kurum kafin ya miƙe da niyyar tafiya. Su Jakadiya kamar a kifa ƙasa saboda fadanci. Ga uban gizo da Karisma da Jalal ke masu. Sosai Zahida da Zubaida suka sake gaba ɗaya. Zubaida bata saba da abubuwan mulki da sarauta ba. A kuwa ta kowane ƙofa shigo ma Zubaida ake da su. Kama daga ƙofar Madaki yayi su ƙofar Ummi. Abuja. Kasancewar ya samu fatal stroke yasa yake dogarawa da wata 'yar sanda. Tafiyar tamkar a karɓa a masa. Yana yi yana hutawa. Momi ce mai taimaka masa ta riƙe sa ta side guda. Barista bai faɗa masa tafiyar su Salim ba sai da ya tabbata sun isa gida kafin ya masa breaking news ɗin. Dan shi Salim ya kira sanar. Alhaji Kasim hakan ya mafi masa sauƙi. Zai samu ya ji da bankrupt ɗin da suke fama da shi a kamfani ɗinsu. Momi da Mami kam sosai fuskokinsu ya nuna damuwa. Gashi babu hali su kira yaran nasu don tuni sun cire sim card ɗinsu sun jefar kafin a yi tracking nasu. Wayar Balele ya karɓa ya shiga neman layin Zulaihat. Tana zaune gefen Inna ta ji wayar tana ringing. Ganin baƙuwar lamba ya sa ta ɗagawa cike da faɗuwar gaba. Daga ɗaya ɓangaren Umar ya ce, "Ya kuke, ya Inna, ina take?" Da fatan ba ta ɗaga hankalinta ba. Ba ta samu zarafin amsa masa tambayarsa ba ko guda ɗaya ba, sai zuciyarta da ke faman tafasa. Cikin sauri ta miƙe ta fice daga ɗakin kafin ta soma amsa sa cikin muryar kuka da tsananin ɓacin rai. "You got some nerve to even call. Ka cuce ni, ka yaudare ni Umar. Why? Me yasa zaka min haka? I hate you. I hate myself for loving you." Daga can ya daka mata tsawa da ƙarfin gaske. "Just shut up." Da ƙarfi ita ma ta ce, "Don't you dare scold me. Kana so ka ji halin da muke ciki ne? Kana so ka san halin da ka bar mu a ciki ne? Fine. Ka bar mu cikin damuwa. You are a criminal. I was wrong about you. Da na yi zaton ka canza." Kuka ya kubce mata masan da ta ci gaba da faɗan. "Baƙin cikinka ya jefa mahaifiyarka cikin tsananin ciwo. Kullum da baƙin cikinka take kwana ta tashi. She's very ill. I'm afraid she's dying." Ta ƙarashe tana kuka sosai. Jikinsa ya sanyi sosai, duk shaƙiyancinsa yana son mahaifiyarsa sosai. Cikin wani irin murya mai cike da damuwa, ya soma lallashin Zulaihat yana faɗan, "I'm sorry. I'm Zulaihat. Zan zo, zan zo, kin ji? Please ki turo min address na hospital ɗin. Zan canza kamanni 'cause I know police are after me. Please kar ki bari wani ya san zan zo, kin ji? I love you, Zulaihat. I know you still love me. Zan ɗauke ku ke da Inna mu gudu gaba ɗaya." Zulaihat ta murmusa kawai kafin ta ce a ranta, "It is over between us. You are going to jail this time around." Daga haka kashe wayar ta ta shiga neman layin Imam. Lagos Afafa. Kallon yanayin ɗakin hotel ɗin kawai Salim yake shaye da mamaki. Gaba ɗaya irin local hotel ɗin nan ne, kai bai jin zai iya bacci a nan balle cin abinci. Tsaye ya yi ma Labib da ke zaune saman 'yar gadon yana latsa wayarsa. Labib ya ɗago ya kalle sa kafin ya ce, "Me ka wani tsayin aka ko ce maka ne ina buƙatar guard?" Salim ya fuskar da iska kafin ya ce, For heaven's sake, me ya sanya za ka kama mana wannan hotel ɗin? Ta yaya za mu soma rayuwa a nan? Ba sati ɗaya ba har sati 2? Gaskiya I can't. Ka san ina da allergy, something smell can irritate me. Tsegege Labib ke kallon su kafin ya ce, "Wallahi ban sai yaushe za ka yi wayo ba kai kam. Ina kake so mu je? Expensive hotel? Wajen da we can easily get caught for me? Wai me yasa IQ ɗinka ba ta aiki ne? Ok, na gane, ba laifinka ba ne. You are well broded a jebota ko? Iyayenka sun gama sangartar da kai. That is why you are a coward. Kai da mace babu maraba." A hankali Salim ya ce, "Enough of this, Labib, don't to insult me. Or what? Me za ka man? Ba gaskiya nake faɗi ba? Kai idan ka ga ba za ka iya zama da ni ba fa, kana iya tafiya. It's not a big deal." Salim bai kuma cewa komai ba sai ajiye luggage ɗinsa da ya yi a gefe. Ya zauna gami da rafka uban tagumi. Labib ya raka sa da harara, cikin zuciyarsa kuwa burinsa kawai shine ya provoking Salim ya yi tafiyarsa su raba hanya. Ba tare da sanin kowa ba, jami'an tsaro suka sa duk wani kafofin sadarwa suke ɗaukar magana da Dasuƙis suke a waya, saboda hakan zai taimaka wajen fito da gaskiya. Musamman yanzu da su Salim suka ɓace, dan zai taimaka musu wajen sanin ina su Salim suka dosa, tunda iyayen sun yi biris sun ce ba su sani ba, amma ko tabbas sun san za su ke magana.
Da iyayensu. Bayan kwana 2 Alhaji Kasim ya soma warwarewa, har ofis yau kam ya je shi. Tun daga waje suka hangi cincirindon employees a reception, kowa yana nasa ƙorafin. Sun gaji da zama babu salary. Hankalin Alhaji Kasim ya tashi cikin zuciyarsa, banda tsine ma Jalal babu abin da yake, duk shine ya jawo har aka kawo nan fik ɗin. Da yanzu ya yi business partnership da Modibo Corporation da ba haka ba. Kai dole ya san yadda zai yi defeating shegen yaron nan a kotu. Barista Manar sai ya shafa kansa yake yana neman mafita. Ƙarshe dai barista ya fito ya same su ya soma calming nasu. Sai bore suke, ko kula sa ba sa yi. Su dai kawai Mr. President ya fito ya sanar da su matsayin da suke ciki. Daga can conference hall kuwa shareholders ne suke ta fafatawa. Kowa na yunƙurin cire dukiyarsa a Dasuki Holding. Sai dai babu abin da za a biya su da shi. Nan kuwa sosai wannan kamfani ta shiga matsin tattalin arziki. Barista ya dube su gaba ɗaya, kana ya buɗe murya ya soma faɗin, "All of you shall calm down. Za a iya komai yadda ya dace. I assure you this company will do everything possible to answer to each and every one of you. Ku ƙara mana haƙuri, haba, I suppose mu da ku mun zama ɗaya a irin wannan situation ɗin. Bai kamata kuke mana haka ba idan ba ku taru mun rufa wa juna asiri ba." Bismillahir.